Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku cewa ministan babban birnin tarayyar Najeriya FCT, wato Nyesom Wike, ya ƙalubalanci sanata mai wakiltar yankin Abuja ta tsakiya Ireti Kingibe da ta je garuruwan gefen Abuja ta yi kamfe ta ɓata shi da aikinsa a cikin majalisar ministocin shugaba Bola Tinubu idan har tana da tabbaci game da ƙarfin siyasarta. Tirƙashi, mai taimaka Wike na musamman kan harkokin sadarwa da kafafen sada zumunta Lere Olayinka, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, ya ce Kingibe ta riga ta makance saboda fargabar faɗuwa zaɓenta mai zuwa, kuma hakan ne ya hana ta ganin canje-canje masu kyau da ake samu a Abuja da yankunan karkara. Tirƙashi, muna tafe da ƙarin bayani. Haka zalika za ku cewa tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa Femi Adesina ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wataƙila bai tsira daga matsalolin lafiyarsa ba idan da ya dogara kacokan akan asibitocin Najeriya domin samun kulawa. Adesina ya yi wannan bayani ne a ranar Talata yayin wani shirin kai tsaye na musamman a tashar Channels Television domin karrama marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Kanin labarin kenan kuka saurara, sai ku gyara zama tsaf sannan ku biyo mu sannu a hankali domin ku ji yadda wannan rikici tsakanin Nyesom Wike da wannan sanata ta Abuja ta tsakiya take ci gaba da tayar da ƙura. Sannan kuma ku ji irin bayanan da tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasa Adesina ya bayyana dangane da lafiyarsa da kuma lalacewar ɓangaren lafiya a Najeriya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha, muna roƙonka ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakken rahoton. Ministan babban birnin tarayya FCT Nyesom Wike ya ƙalubalanci sanata mai wakiltar yankin Abuja ta tsakiya Ireti Kingibe da ta je garuruwan gefen Abuja ta yi kamfen ta ɓata shi kansa wato Wiken wato da kuma aikinsa a cikin majalisar ministocin shugaba Bola Tinubu idan har tana da tabbaci game da ƙarfin siyasar ta. Mai taimakawa Wike na musamman akan harkokin sadarwa da kafafen sada zumunta Lere Olayinka, a cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Talata, ya ce Kingibe ta riga ta makance saboda fargabar faɗuwa zaɓenta mai zuwa, kuma haka ne ya hana ta ganin canje-canje masu kyau da ake samu a Abuja da yankunan karkara. Sanatar dai ta bayyana a wani shirin talabijin da aka watsa a daren ranar Litinin, inda ta ce babban kuskuren da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi shine naɗa Wike a matsayin ministan Abuja. Sai dai Olayinka ya ce abin dariya ne yadda wadda ke amfani da sunan tsohon mijinta Baba Kana Kingibe, wanda ba mijinta ba ne yanzu, ke yawo da gidajen talabijin zuwa wani don ɓata sunan ministan Abuja, tana tsammanin hakan zai farfaɗo da matacciyar siyasarta. Ya ci gaba da cewa ana ƙalubalantar Ireti ta je cikin garuruwan Abuja kamar Saburi da Daidai da Kabusa da Ketti da Yangoji da Pai da Gomani da Gishirin Kwalta wato da Gishirin Kwaita da Yebu da Yangoju da Sukubu da Ebo Ushafa da sauransu da yanzu suke da kyawawan tituna, ta hau bisa mambari ta faɗa wa jama'a cewa shugaba Tinubu ya yi kuskure da naɗa Wike a matsayin wato ministan FCT. Tirƙashi, da masu sauraron mu, kun ji dai yadda ake ci gaba da cacar baki tsakanin ministan Abuja Nyesom Wike da kuma wannan sanata. Haka zalika za ku cewa tsohon mai magana da yawun shugaban ƙasar Najeriya Femi Adesina ya bayyana cewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da wataƙila bai tsira daga matsalolin lafiyarsa ba idan da ya dogara da kacokan kan asibitocin Najeriya domin samun kulawa. Adesina ya yi wannan bayani ne a ranar Talata yayin wani shiri kai tsaye na musamman a tashar Channels Television domin karrama marigayi shugaban ƙasa, yayin da yake mayar da martani kan suka da aka yi wa Buhari saboda yawan zirga-zirgar da yake yi zuwa Birtaniya.
Domin neman magani a lokacin da yake mulki. Adesina ya kare wannan mataki, yana cewa lamarin ya shafi batun rayuwa ne. Buhari tun kafin ya zama shugaban ƙasa yana yin gwaje-gwajen lafiyarsa a London, don haka ba wai lokacin da yake shugaban ƙasa kawai ba ne, tun da daɗewa yana yin hakan a can, in ji Adesina. A cewarsa, likitocin Birtaniya sun daɗe suna lura da lafiyar Buhari tun kafin zaɓensa a shekara ta 2015, kuma sun san cikakken tarihin lafiyarsa. Ya ce zaɓen wato da ya ci da neman kulawa a ƙasashen waje ya ta'allaka ne da ƙwarewar likitoci da kuma gazawar tsarin kiwon lafiya na Najeriya a lokacin. Kuma su sauraron mu, wannan shine gamayya kuma cikakke na rahoton da muke tafi da shi a wannan lokaci. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Ku huta lafiya, bisalam.